Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a wannan gidan na Habib 24 TV, wanda kuke kasancewa da ni Habib Abdullah Hassan, wanda ke gabatar da shirye-shirye a gidan nan kamar kullum. Yau ma insha Allah mun ƙara dawowa don ci gaba da shirye-shiryen da muke yi a wannan gidan na Learning English in Hausa Language, wato koyar da Turanci cikin yaren Hausa. In kuna biye da mu a shirye-shiryenmu da ya gabata guda shida da suka wuce, shine muka fara visual viewing, ma'ana gani na zahiri da ni wanda yake gabatarwa. Kamar yadda na sanar muku cewa a tsawon lokaci muna yin amfani da platform ne sai dai ka ji murya. To amma yanzu shine muka samu canji, muke gabatar da shirye-shiryen yadda za ku iya ganin mu. A bidiyon da ya gabata mun yi muku tun daga haruffa, wato alphabet, ya za ka san harafi, domin da shi ne za ka samu dama ka haɗa baƙi har ku yi magana, har in waƙa za ka rubuta, in me za ka rubuta, dole sai ka san baƙi. Sannan a kowane irin yare ne sannan za ka samu damar yin magana. To har muka zo da ya ake haɗa kalma, ya take canjawa, ya yanayin in kai furuci, meye salonsa, wane consonant za ka sa ko wane vowel za ka sa. Inda a darasin mu da ya wuce mun yi muku abin da ake kira singular and plural. In aka ce singular, abu guda ɗaya kenan, shi kuma plural abu guda biyu. To su ma haka kalmomin suke. To ana ɗan samun wani canji na ko a ƙara s ko eng ko es, to sai ya canja sai ya zama plural. To insha Allah a wannan darasin ma akan haka za mu ɗora. Ku dai ku ci gaba da yin subscribing tare da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun saki sabon shirin zai isa gare ku. Singular noun. Singular noun that end with Y follow a different rule. Aka ce singular noun wanda yake ƙarewa da Y yana iya canjawa ne a mabambantan rules, kamar wani yanayi haka. When these noun are changing into the plural form, a lokacin da wannan canjin ya zo na wani form ɗin, ma'ana wata kalmar za ta iya yiwuwa eng ko kuma ies ko kuma es, duk zai iya zuwa. Ce we have to replace y. To ana iya a maye gurbin su da harafin y. Wannan ya ita ce y, kamar yadda kuke gani ya kenan y with ies, da kuma a replacing ɗinta. In singular noun ya zo da a ƙarshe da y, to ana iya maye gurbinsa da ies. Kamar yadda misali zai zo a gaba, za ku ga yadda abin yake. As shown the example below, kamar yadda za mu nuna muku a misalan da zai zo. Misali, fly, fly, ai kun ga singular ne, fly. To yanda za a iya zama plural shine ai aka ce za a yi replacing ɗinsa with ies. Fleas, fleas, fleas. Kun ga ai ya zama plural. Sai kuma body, body, shi kuma plural ɗinsa a wannan form ɗin sai aka canja shi da bodies, bodies, bodies. Kun ga ai an daɗa da ies, kamar yadda na fleas ɗin nan ma ies. Sai city, kamar yadda dai muka faɗa musu, we have to replace y with ies. Muna iya maye gurbin sa ne da ies. Shi singular noun da ya zo a ƙarshe da y, za a iya replacing ɗinsa in this form, in this rule kai, a wannan tsarin za a iya replacing ɗinsa cities, cities, birane is clear. Sai nan army, army, kamar yadda da kuke gani, form ɗin ƙarshe da ya zo a na singular ɗin ya zo ne a y. Za a iya amfani da singular, gashi ies, armies, armies, sojoji da yawa.
Sai misali na gaba, lady. Lady is a singular. Lady is a singular, ma'ana mace budurwa, kuma dai something like that, yarinya. Kun gani? Kun ga plural ɗinta? With replace with IES, ladies. Ladies, ‘yan mata. Sai lorry, it end with Y. Singular, plural ɗin zai zama lorries with IES. It clear, simple. Sai battery. Again, it end with Y. Its plural must be IES, batteries. Batteries. Cherry, cherry, cherry. You see, it end with IES, cherries, cherries. To haka misalin wannan singular ɗin yake. Akwai misalai da yawa wanda sun ƙare da Y, za ka iya canjin ɗinsu, kuma akwai wanda zai iya zuwa in ya ƙare da wani zai iya ƙare maka da ka G. Kuma misali stingy, stingy, stingies, gashi stingy. To it's okay, wannan kenan na daga singular noun da yake ƙarewa daga Y, misalinsa kenan. Sai ga misalin na gaba, kace but be careful, but be careful, this is not true for all noun ending in Y. Wannan ba wai ya zo ƙarshe ba ne ba na daga abin da yake ƙarewa daga Y. What is the plural of toy? Menene plural ɗin toy? Is it toys or toys? Aka ce toys shi ma zai zama ko kuma toy? Ma'ana shi ma irin wannan zai zama kamar yadda ya ƙare da Y sai a kira shi haka, zai zama toy ne ko kuma zai zama toys ko kuma zai zama toys. And how about the plural of boy? Is it boys or boys? Plural ɗin boy shi ma za a iya adding ɗinsa da boys a ƙara IES, ko kuma kawai boys sai a ƙara Y da S ne? To za mu gani a misalan da za nan gaba. Sai aka ce you have boys. Kana da yara. Are correct words. Usually if the Y in noun is follow use an O. Sai aka ce zai zama boys ne shine ya zama daidai, saboda ko da yaushe muna amfani da Y in a suna is followed by O, saboda akwai O daga baya. Then the plural of the noun is formed by adding an S. Saboda da shi plural ɗin bayan shi da akwai O, dole ya zama S, sai dai ka ce boys, boys, boys. Misali kamar a nan babu inda muka yi boys sai dai boys. Dole sai dai ka ƙara boys, ba zai zama ka ƙara IES ba. That is not correct. You must use with YS. Boys shine plural ɗin boy. I hope it clear. You get it, understand? Then the plural of the noun is formed by adding an X. Shine misalin da muka yi. Noun, let look other noun that end with F or FE. What happened to such noun in the plural form? Bari mu yi duba na plural noun ɗin da yake ƙarewa da harafin F, wato fa, ko kuma a ƙarshen shi ya zama FE. Me zai faru ne a wannan noun ɗin?
in zai zama plural. Check for the below example and see if you are correct. Mu duba misalin da za su zo masu zuwa, in har mun yi daidai za mu iya gani. Wannan shine singular noun wanda ya ƙare da F. Dama mun ce akwai F, akwai FE. To let's check this one. F, cap, cap, cap. You have to see F at the end of the singular. See the plural. Like it can't be FE. It can't be F. But because it is usually changed in any case. A kowane irin case ko kuma a kowane irin yanayi za a iya canja. Ba dole ba ne ba a ƙara IES ya zama capes. No, caps. Sai dai a yi amfani da caps, caps. Sai kuma wolf, wolf. It must be changed like this. Dole ya zama ya canza wolves, wolves, wolves. Sai wife, wife. Singular ɗin wife, it must be the same as this. Wives, wives. Sai na knife, knife. It must be knife, knives. Kun gani BES zai zama, bai zama FE ba. Sai thief, thief is the same in this line. Thieves, thieves, thieves. Are you okay? Thieves. Correct. Sai singular ɗin half, half. In any case, it must be halves, halves, halves. Sai hoop. In any case, it must be hoops, hoops, hoops. Sai na shape. It must be shapes, shapes. Like this, shape. Sai life. It must be lives, lives. See my mouth how to move. Lives. Sai leaf, leaf. Yeah, it must be leaves. To, abin lura a nan shine a duk sanda da plural ya zo a ƙarshen abu, in ana so a gane meye singular ɗin shi na baya, dole sai ka lura a wane case ya zo, magana ce ko kuma rubutu ne. Da haka in ka nutsu za ka gane. Inda mai tambaya zai iya yi mana ta comment section ko kuma ta lambar mu ta WhatsApp domin ƙara masa ƙarin bayani. In kuma da mai buƙatar shiga class ɗinmu, ƙofa a buɗe take, ko tambayoyi ko ƙarin bayani ko kuma shawarwari dangane da abin da muka koyar muku. Ina fatan wannan darasin ya ƙayatar da ku, inda darasi ma na gaba zai zo ne a irin wannan sigar na bambancin singular da plural. Duk da yanzu muka fara, akwai darasussuka masu tarin yawa wanda za mu zo tun daga yanda ake haɗa sentence da yin magana da ya za ka yi tambaya, kai har tattaunawa ma tsakanin yanda za ka yi da mutum biyu, ya za ka yi ka yi magana da wanda ka je siyayya wajensa ko baka san shi ba, sannan ko ma a ina yake. Insha Allahu duk za mu zo nan wajen. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan gidan na Habib 24 TV, ta yadda da zarar mun saki sabon shiri zai isa gare ku. Muna godiya sosai da irin gudunmawa.